Ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da ɗumi su da zarar mun ɗora.
Eh to, kaga abin da ya shafi iyakoki kusan kowane lokaci abu ne da yake da nasaba da tattalin arziki. Ko numfashin tattalin arziki ko kafafuwa na tattalin arziki ko hannu na tattalin arziki shine yake da yawanci ga tsare-tsare da yake da shi na taswira ko na iyakokin boda da aka rufe. Mu koma cikin yadda aka rufe wayannan boda. A kusan zan ce maka abubuwan da ya shafi bodojin Najeriya an yi magana kan maganar tsaro ne farko. Na biyu aka ce kuma mu nome abin da za mu ci. Wanda kusan kowane abubuwa da aka ce maka an fitar da shi tsari a gwamnatance is subject to review quarterly ko kuma yearly. Za a iya dubawa a waiwaya a gashin wannan tsare-tsare da aka ɗauka an yi nasara ko an samu koma baya. Kafin a rufe wannan boda, kusan zan ce maka ba wani abin da ke tsaye da kafashi wadda za a ce maka muke sarrafa shi a nan Najeriya. Kusan da aka ce maka an rufe boda, a cikin hirarraki da muka dinga yi nake ce maka a traktoci da abubuwa da ake amfani da su, mashina da injina da ake amfani da su na harkar noma na kasa na jiha a Afirka ta Kudu wanda ake kira Soweto ya fi gaba ɗaya abubuwan da ake amfani da shi na harkar noma a nan Najeriya. Wanda na ce maka sai an waiwaya an ga tsarin da aka yi kafin a soma ɗaukan irin wa'innan matakai. Don mu muna da yawa, mun fi mutanen da suke South Africa yawa da kusan kashi biyu. Wanda kuma kaga ya kamata a ce kafin a ɗauki wasu ƙwararren matakai da zai jikkatar da al'umma, ya kamata a ce an san ina ne aka tsaya, ina ne aka soma, da kuma menene za a yi waiwaye kan irin tsare-tsare da aka ɗauka. To in muka zo ga maganan boda, a daman tun wancan lokaci da aka rufe boda, akwai tsari wadda ba a rufe boda tsakanin daga Idiroko wadda yake Ibadan zuwa har ita a Seme boda wanda can Badagry.
da ke Lagos.
Duka wa'innan ana shigo da abubuwan da aka hana su, don kusan zan ce maka kamar shinkafa da su man gyaɗa da sauransu. To amma a tsallake daga iyakokin tsakanin jiha Ibadan zuwa Kwara shine inda matsala yake, wadda kusan zan ce maka hukumar custom abin da take ma duk wanda zai hauro da wata shinkafa ko wani manja ko wasu abin da aka ce an shigo da su wanda aka haramta, to daga nan ko ya karo da ajalinsa ko kuma ya rasa abin da yake hawa gaba ɗaya. So magana abin da ya shafi wayannan wurare, daman tuntuni ana shiga da wancan abubuwa. Tsarin da aka yi wadda aka juya ta shine hukumomi na wadda a tsohon gwamnati suka baya shine sai dai a shigo da abu ta ruwa. Ma'ana kamar jirgin ruwa ko da su motoci ne da sauransu, saboda an rantaba hannu kan ita wannan asusu na bai ɗaya wanda ake kira single treasury account, wanda asusu ko haraji zai dinga shiga bai ɗaya. To kuma abin da ya sa karafuna suka yi tsada shi akwai shashi huɗu ne aka yi na fidda haraji. Farko akwai importation duty, wanda ita custom ne da CBN wanda shike take karkashi da NPA suka hada wannan nasu na importation. Akwai kuma kuɗi wadda ake ba da shi haraji wanda custom suke karɓa, wanda shi aka ɗora shi ya kai ga har ya kai ga shashi ya kai ga kashi 15, wanda ko da ka siya mota miliyan 1 ne, to fa kuɗin da zaka shigo da shi nan Najeriya ku daga 800,000 ne zuwa sama da haka. Shi yasa kake ganin karafuna suka yi tsada. Motar da da kake ganin ta 800,000 yanzu tana kusan miliyan 2 ne, saboda irin tsarin da aka fitar da ake da shi a custom.
na haraji
Haka ma an ka tashi akwai clearing duty, wanda za ka yi clearance, su wa'innan su agent agent ne, su ma suna gefe, wanda su ne suke yawo da receipt receipt ɗinka ko da na kwantenan ka ne ko motan ka. To su ma akwai abin da za ka ba su mai kauri wanda yake da yawa. Akwai wani kuɗi da ake ba wasu jami'an tsaro wanda suke haɗe, wanda suke gamayya da jami'in ɗan sanda da soja da sauransu, wanda suke nan su a baki bakin su da sauransu kafin ka yi clearance. In ka duba za ka ga haraji kashi huɗu ne kake biya a wasu matakan. Akwai na gwamnati receipt, ko kuma wasu wanda ba receipt a cikin. To kaga shi yasa abubuwa suka yi mugun tsada, wanda ko yaushe idan an tashi yau ka saya abu, gobe in ka kuma zaka siyo moto kaza, zaka ce mota ta yi tsada. To abin da ya kawo tsadan karafuna yanzu da aka fidda wannan tsari na cewa an buɗe Seme boda, har yanzu ba mu ga daki ɗakin abin da aka yi ba, amma an ce ƙarfe ne kawai wanda To kuma kaga in an shigo da ita dole ne akwai custom duty, akwai irin tsare-tsare kuma da za a shiga da shi, tunda yanzu da a so mu amfani ta ƙasa, to custom ne za ta fi ƙarfi, wanda in dai ta ruwa ne kaga a ita Authority ta fi ƙarfi.
Kwarai da gaske ƙarfe ne. Ita ƙwarai da gaske.
Amma yanzu custom ne, sai dai ba mu sanya tsare-tsaren ba. Shi wancan harajin da aka rantaba kan a ƙarƙashin NPA da kuma wancan tsarin da aka yi na tsohuwar gwamnati shine zai ci gaba da tafiya yanzu, ko custom din za su canza wani irin tsare-tsare da za a yi? To yanzu shi ma za mu sa idanu ne mu gani cikin satuttuka nan, mu ga yadda tsarin zai yi. To amma Abin da ya shafi kusan zan ce maka rufe-rufen boda shine idan kasa tana da kamfanonuwa da kuma ta tsaya da kafanta shine ake rufe boda. Kusan mu haɗa shi da naira.
Na'am.
Kaga yanzu kayi magana cewa naira ta rushe ko dala ta miƙe. A kowane lokaci cikin hirarraki da muke yi, abin da ya shafi kuɗin kasan ku fa darajansa abin da kuke sarrafawa daga cikin gida ne.
Wasu ma masana na hasashen cewa dalar za ta iya kaiwa ₦1000 in ba a yi wasa ba.
Eh to ai sai ya wuce haka, don babu yadda za a yi a ce maka alal misali kamar a ce maka ƙarami, a ce maka karuwa ta nema wa kanta daraja. Kaga abin da aka yi wa nairan kenan. Yaya zai yi nema daraja wa kanshi bayan kuma bayi da abubuwa da yake yana yawo tsirara? A mono product kamar yadda na gaya maka abin da muke da shi kenan kacal na wadda muka raja a kai, wadda ita ce ɗanyen mai. Shine kawai muke fitarwa. Cikin shekara 8 da aka yi na cewa mu nome abin da muke yi ko mu ci abin da muke nomewa ko kuma mu nemi yadda za mu yi, kaga ba tsari ne da aka yi ba. An yi mana tsari ne na an tura ka je ka mutu. Wanda duk inda tattalin arziki ne kowa yake duba wannan ya san masifa ce ga kan al'umma. Don in ka duba kamfanonuwa nawa suke, ina suke da kuma ya aka fidda tsari. In ka shekara 8 da ya wuce ba abin da ake haraji ne ta kowane dama kamar yadda na gaya maka cewa su suna riƙe da lauje ne, komai laujen su ta kama ciyawa ne, wanda ba a duba menene zai hau kan al'umma bara ma abin da ya shafi tattalin arziki. To a wannan da aka fidda su wayannan tsare-tsare, dubawa da za a yi shine ita naira mai take iya fitarwa. Don kusan a yau da kake ganin ƙasashe kuɗaɗen su yake tashi, duk da dai akwai wasu tsare-tsare wadda su tura yamma suka fitar tun ba yau ba. Lokacin da aka yi faman sun zo mulkin mallakan kanmu a shekara 1087 na ga 1889 suka fi da wasu tsari na yadda za a yi tattalin arzikinmu ba zai je ko ina kusa da su ba. Kuɗinmu na darajan kuɗinmu, ka duba Greece yadda babu komai daga teku ne sai wurin shan iska a wurin. Amma in ka ɗauko kuɗin Greece ya fi ƙarfin darajar namu da maki.